Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN, Mark Rutte, ya buƙaci ganin ƙara taimakon ƙasar Ukraine yayin da shekara ta 2025 ke kawo ƙarshe a ci gaba da fafata yaƙin kare kanta daga kutsen Rasha. Babban jami'in na ƙungiyar tsaron NATO ya ce ƙasashen Turai suna cikin kasada sakamakon yaƙin. Sannan Rutte ya ƙara da cewa taimakon Ukraine ta tsaya da ƙafafunta zai taimaka wajen daƙile duk wani yunkuri na kai hari a ƙasashen NATO daga shugaba Vladimir Putin na Rasha. Shi dai Mark Rutte ya kasance sakatare janar na ƙungiyar tsaron NATO ya bayyana haka a hira da kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA, inda ya ce lamura suna iya dagulewa na yaƙin da ke faruwa tsakanin Ukraine da Rasha nan zuwa shekara ta 2027, yayin da Rasha ke ƙara yawan kuɗin da take kashewa a ɓangaren aikin soja. A karan farko tun shekara ta 2011 da ƙasar Siriya ta fada cikin yaƙin basasa, ƙasar Jamus a wannan Talata ta mayar da mutum na farko zuwa ƙasar ta Siriya wanda ya nemi mafaka. Mutumin ɗan Siriya a baya an same shi da aikata manyan laifuka a Jamus, kuma yanzu haka an mayar da shi zuwa birnin Damascus, fadar gwamnatin ƙasar, inda aka mika shi ga hukumomi. Wannan na zuwa lokacin da mutane uku suka hallaka a wani sabon rikici da ya barke a birnin Aleppo na arewacin ƙasar ta Siriya, tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke goyon bayan gwamnati da kuma na Kurɗawa. Rikicin ya janyo kusan mutane 20 kuma suka jikata, inda gwamnatin Siriya ta zargi kai hari kan mayaƙan da ke ƙarƙashin ikonta a wajen binciken ababen hawa. Mutane uku sun hallaka sakamakon harin da Isra'ila ta kai ta sama a yankin kudancin ƙasar Lebanon, inda rundunar sojan Lebanon ta ce cikin mamatan akwai soja ɗaya, abin da ya saba wa ikirarin Isra'ila na cewa duk waɗanda aka hallaka 'yan ƙungiyar Hezbollah ne mai gwagwarmaya da makamai. Ita dai Isra'ila tana ci gaba da kai hare-hare duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ta cimma da mayaƙan na Hezbollah a watan Nuwamban shekarar da ta gabata ta 2024. Fiye da mutane 340 suka hallaka sakamakon hare-haren na Isra'ila a yankin kudancin Lebanon tun bayan yarjejeniyar tsagaita wutar. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Yemen da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya ta kulle yarjejeniyar musanyen fursunoni kimanin 3,000 da mayaƙan 'yan tawaye na Huti da ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Duk ɓangarorin biyu sun tabbatar da labarin, kuma cikin mutanen da za a saki har da wasu 'yan Saudiya bakwai. An cimma yarjejeniyar bayan ganawa tsakanin ɓangarorin na Yemen a birnin Muscat, fadar gwamnatin ƙasar Oman. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da matakin, kamar yadda Hans Grundberg, wakilin majalisar kan ƙasar Yemen, ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar. Asusun ba da Lamuni na Duniya IMF ya bayyana shirin baiwa ƙasar Masar rance bayan nazari kan yarjejeniyar da suka cimma, inda ƙasar za ta samu kimanin kuɗi dalar Amurka miliyan 2.5 domin inganta tattalin arzikin ƙasar da ƙara sakewa kasuwa mara. Ƙasar ta Masar ta samu kanta cikin mawuyacin tattalin arziki a tarihinta, inda a shekaru 4 da suka gabata ta samu rancen kimanin dalar Amurka miliyan 8,000, yayin da ƙasar ta aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki. Yanzu asusun bada lamuni na duniya ya amince da matakin baiwa ƙasar ta Masar sabon rancen daga yarjejeniyar da ɓangarorin suka cimma a cikin wannan shekara mai karewa ta 2025. Ana ci gaba da shirye-shiryen ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda shugaba Faustin Archange Touadera yake neman wa'adi na uku na mulki, lamarin da ya haifar da cece kuce da rudani a ƙasar. Touadera mai shekaru 68 da haihuwa, a shekara ta 2023 ya yi gyara ga kundin tsarin mulki, inda aka kawar da wa'adin da shugaban ƙasa zai kan mulki na biyar biyar sau biyu ke shekaru 10 kenan. Ita dai Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta kasance ƙasa ta farko tsakanin ƙasashen tsakiya da yammacin Afirka wadda ta gayyato sojojin haya na Wagner daga Rasha a shekara ta 2018, kafin daga bisani ƙasashen Mali da Da Burkina Faso game da Jamhuriyar Nijar su bi sahu. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare kan Muhammad Tijjani Hassan.
A ji cewa gamayyar ƙungiyoyin lafiyar uwa da yaro tare da ƙungiyoyin mata da sarakunan gargajiya sun yaba da ingancin cibiyoyin kiwon lafiya a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam da kuma shirin lafiya jari da wasiƙun da kuke aiko mana, kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da za ku bayyana dangane da rahotannin da za mu gabatar. To bari mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Tun a cikin watan Nuwamban da ya shuɗe, an fara ganin wani jirgin ƙasar Amurka na tashi daga birnin Accra na ƙasar Ghana zuwa sassa daban-daban na Najeriya, a wani abin da ake yi wa kallon sabon yunkuri na tattara bayanai a ɓangaren mahukuntan ƙasar ta Amurka. Jirgin dai na Amurka na shawagi har zuwa tafkin Chadi da nufin tara bayanai na 'yan ta'addar ƙungiyoyin ISWAP da Boko Haram da ma ɓarayin daji da suka hana sukuni a sassan arewacin tarayyar Najeriya. Daga Abuja, babban birnin tarayya, Ubale Musa ya haɗa mana rahoto kan wannan batu da ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya.
Najeriya da ƙasar Amurka dai sun amince aiki tare da nufin tunkara ayyuka na ta'adda bayan zargi na ƙoƙari na ƙara Kirista da ke ƙasar. Duk da cewa dai can a ƙasar Amurka jami'ai da makwararo sun tabbatar da sabon matakin na Abuja, Rundunar tsaron tarayyar Najeriya ba ta ce uffan ba kan shawagin. To sai dai kuma shawagin da ke zaman karo na farkon fari na shigar Amurka cikin rikicin rashin tsaron tarayyar Najeriya a kai tsaye, a cewar Abdullahi Tanko da ke taimaka shugaban tarayyar Najeriya cikin harkokin al'umma, na nuna alamun nasara a ɓangaren na Abuja.
Lokacin Buhari, Amurka ta kawo mana gudunmuwa kuma ya yi tasiri. Yanzu ma wannan da suka kawo, wato bisa ƙoƙarin shi Malam Nuhu Ribadu ne zuwa Amerika da ya yi da tawagar Najeriya ya shugabance ta, Allah ya sa aka samu fahimtar juna. Su kansu 'yan majalisa na American sun zo nan, an sake zama da su mako 2 da ya wuce, sun fuskanci cewa eh, wannan ƙalubale na rashin tsaro abu ne wanda sai an haɗa ƙarfe da ƙarfe. Na haka zuwansu nan da suka kawo ake wannan shawagi da jiragai na yaƙi abu ne da za mu yi fatan alheri a ciki. Wannan jiragai nasu suna da kayan yaƙi na zamani da inda za su gano inda wannan 'yan ta'adda suke.
Koma wani tasiri shigar ta Amurka ke iya ya ƙoƙari na ƙara batun rashin tsaron tarayyar Najeriya, tun da bulata jiragen ta fara ɗaukar hankali na ƙwararru bisa rawa da ma tasirinta. Group Captain Usman Suleiman da wani tsoho ne na jami'in sojin sama a tarayyar Najeriya, da kuma ce ba buƙatar Amurka kan hanyar gano inda 'yan ta'addan ke ɓoye.
Idan sanin sirrin 'yan ta'adda ne, ba sai ka kira Amerika za su. Jiragen mu nawa ne wanda suke da kamarori reconnaissance za a gano inda 'yan ta'adda suke? Kuma yanzu yadda ake amfani da jirage marasa matuƙa ɗin nan da ake amfani da su a gano sirrin inda 'yan ta'adda suke. Akwai wanda suna shiga duk inda za su shiga ɗin, suna aiko da rahoto a nan take, kana ganin me ake yi. Duk wannan ba sai Amerika ta zo ta yi mana ba.
A lokaci mai nisa dai a riƙa nunin yatsa bisa rashin bayanan sirri cikin na kan gaba kalubalen jami'an tsaron tarayyar Najeriya ke fuskanta. Kuma har zuwa yanzu dai ana kallon fayafayen bidiyon Bello Turji na yawo a kafafen na zumunta ba kuma tare da tabbatar da bayanan da ke iya kaiwa zuwa gano shi ba. Kuma ƙarƙashi na sabon tsarin kuma a tunanin Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya da ke shirin cikin batun tsaron, sabon yanayin na iya taimaka jami'an tsaron kaiwa zuwa gano shi.
Irin waɗannan jirage na zamani suna ba da ingantattun bayanan sirri, real time intelligence, gano motsin 'yan ta'adda a dazuka da kuma wuraren da ba a iya kaiwa a ƙasa, da kuma gano hanyoyin tallafi, sansanoni da layin safarar makamai. Amma kuma a nan ne muhimmiyar matsalar take: bayanan sirri kaɗai ba za su isa ba idan babu saurin mayar da martani daga jami'an tsaro na ƙasa musamman. To wannan shiri zai iya zama leƙen asiri ba tare da sakamako a ƙasa ba, kamar yadda aka gani a baya.
'Yan kwanaki da ƙila watannin da ke tafe dai na iya tantance tunani da ƙila ma burin na Amurka, walau cikin batun neman hanyar kare fararen hula ko kuma leƙen asiri da ƙila ma ma'adanan da ke a tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun tsaro sai batun kiwon lafiya har wa yau a tarayyar Najeriya. Wata gamayyar ƙungiyoyin lafiyar uwa da yaro tare da ƙungiyoyin mata da sarakunan gargajiya sun kai ziyarar nuna gamsuwa bisa ga ingantattun cibiyoyin kiwon lafiya a faɗin jihar Kaduna da ke Najeriya. A cewarsu, wannan mataki ya taimaka wajen rage mace-macen mata da ƙananan yara tare kuma da daƙile yaɗuwar muggan ƙwayoyin cuta a shekarar 2025.
Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Ibrahim Yakubu ya aiko mana daga Kadunar.
A karan farko, wata tawagar ƙungiyoyin fararen hula da jakadun yaƙi da mace-macen mata da ƙananan yara a Najeriya tare da malaman addinai da sarakunan gargajiya daga wurare daban-daban ne suka kammala wata ganawa da hukumar lafiya matakin farko ta jihar Kaduna domin dai bayyana jin daɗin su bisa ga inganta ayyukan cibiyoyin kiwon lafiya, a cewar Madam Margaret Julius, ɗaya daga cikin wakilan gamayyar ƙungiyar matan arewacin Najeriya.
Yawancin wasu irin rashin da ake samu nan, mortality, they are preventable. Ana gudu son dawa mun saba shiga asibiti, sai mu ga emergency ana gudu, ko kuma a je private hospital inda ma baka da kuɗi. To amma yanzu mun gode ma shi gwamnan Kaduna State da aka yi equipping su mai ana kira hospital da kayan aiki.
A ƙididdigar da aka gabatar dai, akalla asibitoci 255 ne da ke a faɗin jihar aka gyara tare da wadata su da dukkanin kayayyakin aiki da kuma yi wa ɗaukacin jami'an kiwon lafiya ƙarin albashi da zumar dai ƙara musu ƙwarin gwiwa, abin da ya sanya Ambassador Dr. Idris Musa, shugaban wata ƙungiyar bunƙasa kiwon lafiya a Najeriya, ke jaddada muhimmancin wannan zama.
Bunƙasa primary health care domin talakawa ba sai sun yi wani tafi yawon duniya ba, a inda suke a nan asibitin su yake.
Pastor Dr. Hana Boro shine jagoran tawagar.
Dole mu zo mu gode musu, kuma idan sako cewa talakawan jihar Kaduna suna godiya da yadda aka inganta asibitocin nan da ke kewaye da talakawa, yanzu suna amfana da ita.
Shi kuwa Comrade Dr. Lulwan Abdullahi da ke zama shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya cewa ne
1,500 kan inclusive health, akan yadda mutane masu na ƙasa daban-daban za su iya kasance asibitocinmu na asibiti na unguwanni, shine primary health care da sauransu. Fin gwiwa ne mu daɗa ba da himma wajen kawar da cutar shan inna a jihar Kaduna.
Manufar gwamnatin jihar Kaduna dai ita ce na inganta kiwon lafiya, a cewar Farfesa Dr. Bello Jamo Yusuf, babban jami'in kiwon lafiya na hukumar lafiya matakin farko.
Shi wannan gyaran asibitoci ɗaya ne daga cikin abubuwa da yawa da ake yi. Banda gyaran asibitocin na ginin nasu ko samar da su, misali akwai samar da kayayyakin aiki, inda za a karɓi haihuwa, inda za a yi tiyata, gadaje na asibiti za a kwanta, kayayyakin da za a amfani da shi a lab, ɗakin gwaje-gwaje, ko na bayan gida ko fitsari ko.